Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah muna ɗauke da wata cikakkiyar hanya wadda za ku samu kuɗi. Wani platform ne wanda za su ringa baku kuɗi, wanda wannan platform yana da matukar amfani kuma yana da matukar sauƙin aiki. So wannan platform din na tabbata insha Allah zai burge ku kuma za ku ji daɗin amfani da shi. Don haka mu shiga bidiyon domin ganin kowane irin platform ne. Okay, so ka mu shiga bidiyon, yan da Allah muna roƙon idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manar One TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Sai ku danna wannan ƙararrawa. Kuna danna ta, kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama, zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗaura sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gane karu. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko za mu shiga wani platform ne wanda za mu yi rijista, kuma wannan platform yana da matukar amfani kuma yana da matukar sauki. Da haka yan uwa, na tabbata idan dai kuka fara amfani da wannan platform din za ku ji daɗin shi sosai sosai. Da haka ku yi kokari ku yi amfani da shi tun ana aiki ana samu. Da haka mu link ɗinmu yana cikin Telegram. Za mu shiga Telegram kai tsaye mu taɓa link ɗin ya kai mu inda za mu rijista. So ku link ɗin ku za mu aje muku a description, kai tsaye ku je ku taɓa shi. Kuna taɓa shi, kai tsaye zai kai ku gurin da za ku rijista ba tare da kun sha wahala ba. Da haka kai tsaye bari mu je mu shiga Telegram ɗin mu nemi Telegram ɗin mu kamar yadda kuke gani. Okay, so za mu zo mu nemi Telegram ɗin mu kamar haka. Muna zuwa Telegram ɗin mu, kai tsaye sai mu zo mu taɓa gurin da link ɗin yake kamar yadda kuke gani, ga link ɗin. So muna zuwa, kai tsaye muna taɓa link ɗin, za ya ba mu zaɓi, zai ce mu zaɓi Opera da muke so mu yi amfani da ita. Da haka za mu zaɓi Opera Chrome kamar yadda kuke gani. Okay, so muna taɓa Opera Chrome, kai tsaye za mu jira ya wuce da mu. Bayan ya wuce da mu zai buɗe muna wannan fuskar. So za mu zo a kamar yadda kuke gani, mun riga mun yi rijistan website da, amma yanzu za mu koma mu yi sign up domin kowa ya ga yadda za a rijista da shi. Da haka sai mu zo mu taɓa sign up kamar yadda kuke gani, gashi nan. So idan muka zo nan, wanda ya rijista shine zai login. Da haka sai mu zo mu taɓa sign up. So muna taɓa sign up, rijistan ba ta da wani wahala kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, za mu zo mu yi cike cike nan gurin da kuke gani. So na farko za ka sun ce full name. Abinda za ka yi, sai ka sa full name ɗinka kamar haka, gashi nan. So za ku ga gashi nan Manar Garba, sai kuma email ɗinmu gashi nan ya hau kamar yadda kuke gani. Sai nan ka zo ka sa email address, ga nan email ɗinmu ya hau. So sai ka zo ka sa lambar waya kamar haka. So kana zuwa sai ka sa lambar waya kamar haka. Misali za mu zo mu saka lambar waya kamar haka. So kamar yadda kuke gani, muna saka lambar waya kamar haka. Za mu zo mu saka password ɗinmu kamar yadda kuke gani nan gurin. Ok, muna zuwa nan gurin, kai tsaye sai mu saka password ɗinmu. So muna saka password ɗinmu kamar yadda kuke gani haka. Za mu zo misali kai tsaye za mu zo mu saka password kamar haka. So muna saka password, sai mu zo mu yi confirm password ɗin nan kuma kamar haka. So muna ƙara sakawa, sai mu zo mu yi mu saka na a pin ɗin da za mu yi transfer da shi, bi ma'ana lambobin da za mu yi transfer, waɗanda lambobi kwara hudu ne ake bukata, waɗanda duk lokacin da muka samu kuɗi za mu yi transfer ko kuma za mu saya data ko kuma za mu saya kati cikin wannan platform ba tare da wata matsala ba. So sai mu zo mu zaɓi guda hudu kamar haka. So su ne kamar haka, lambobi guda hudu. So sai ku zo ku saka wannan a inviting code wanda za mu aje muku a description kamar yadda kuke gani. Wannan shine wanda za mu yi amfani da shi a inviting code ɗin da za mu yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. Ok, so za ka zo nan ƙasa inda aka rubuta referral ID ɗin nan, sai ka saka wannan referral code da za mu aje muku a description. Da haka tsaye kamar yadda kuke gani, wannan shine wanda za ku yi amfani da shi, gashi nan J9FD31. So wannan shine wanda za ku yi amfani da shi. Don haka shi za ku saka domin ganin cewa mu ne muka gayyace ku, za a ba mu wani commission kuma za a ba ku. Idan ka gama, kai tsaye za ka ga nan gurin da aka rubuta "I agree to the time and condition". Kai tsaye sai ka taba wannan, zaka gan shi kamar yadda ka gani haka. Sai ka zo ka taba shi, kai clicking akan shi, zaka ga ya alama tick. So yana yin wannan alama, kai tsaye kana danna sign up kamar yadda kuke gani, zai wuce da kai. So bayan ya wuce da kai, kai tsaye zai baka damar cewa ka jira za a turo maka verification code ga email ɗinka. So ana turo maka shi, kai tsaye sai ka zo ka saka shi a gurin. Kana saka shi, kai tsaye sai ka taba, kana taba confirm, zai wuce da kai ba tare da wata matsala ba. So yana wucewa da kai, kai tsaye wannan fuskar zai nuna maka kamar yadda kuke gani. Okay, so kamar yadda muka ce muku, wanda ya rijista zai nuna maka wannan fuskar. Yana nuna mai wannan fuskar, kai tsaye sai ya zo ya taba nan ya sa phone number din shi, nan sai ya saka password. So mu already mun rijista kuma mun saving din bayanan mu gabaki daya a cikin wannan Opera. Da haka muna taba, kai tsaye zai ce mu saka. So muna sakawa kamar haka, sai mu zo mu taba log in kamar yadda kuke gani. So muna taba log in, kai tsaye zai wuce da mu. So bayan ya wuce da mu, zai kawo mu wannan fuska. Wannan ita ce cikakkar fuskar wannan platform. So yana ba mu wannan fuska, kai tsaye abinda za mu yi, sai mu zo mu duba nan sama, ga wasu layuka nan guda uku nan sama, sai mu zo mu taba su. Okay, Ok, so bayan mun taba shi, zai bayyana mana wannan fuskar. So bayan ya bayyana mana fuskar, na farko zaka ga suna account ɗinka kamar yadda ka gani, sunan da kasa, full name ɗinka, sannan kuma zaka ga lambar wayar ka, sannan zaka zo nan zaka ga dai duka bayanan ka. Sannan nan wurin kuɗin nan da kuka 450, zaka gan shi a zero. Sannan kuma zaka ga wannan ita ce referral link ɗinka, amma wannan referral link zaka ganta babu ta a gurin. So sai ka biya wa'annan kuɗin da muka ce. Kana biyan wannan kuɗi a kai tsaye za su turo maka a wannan referral link kamar yadda ka gani. Bai wuce kana saka su, bai wuce irin minti 30 ko irin minti 40 za su turo maka wannan referral link wanda zaka kwafa ka je ka ba mutane suna yin rijista. Zaka je suna yin rijista, kai tsaye zaka yi amfani da shi, za su samu ka kuɗin ka, sannan za su san ma wanda ya rijista shi kuma ya activate ɗin account ɗin shi ba tare da wata matsala ba. So don haka abin da za ka yi, sai ka zo nan ƙasa, ka zo nan ƙasa, ga inda aka rubuta a kamar yadda kuke gani, ga hina a rubuta wallet nan gurin, sai ka zo ka taɓa shi. Ok, so kana taba shi zai bude maka wannan fuskar. Bayan ya bude maka wannan fuskar, zaka ga inda aka rubuta fund with bank. So kana taba shi kamar haka, kai tsaye zaka jira ya wuce da kai. Bayan ya wuce da kai, zai nuna maka account number, account number banki guda uku wanda suka kirkirar maka. Sun kirkirar maka wannan bankin ne saboda ka yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. So za mu dan jira mu gani zai bude. So yana budewa, kamar yadda kuke gani, gashi nan duka a sunan mu na can account, zaka ga Manir Garba ne, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce man Manir, bi ma'ana Manir Garba kenan. So kamar yadda kuke gani, ga account number nan, ga kuma bankin da suka bude ma na Wema Bank. Sannan idan baka amfani da shi, ga wanda suka bude kuma na wani kalar banki ne, gashi nan, ga account number ɗin shi, ga sunan kanan sama, ga sunan bankin nan. Sannan idan ka yi kasa kuma, gashi nan wani shi ma banki ne da suka bude maka. Duk lambar da ka ɗauka ciki ka yi transfer, kuɗin kuɗi za su zo cikin wannan account na wannan platform. So daga 500 daga ₦50 zuwa abin da ya kai 500 duk kana tura. Kamar yadda kuka gani, mu 500 muka sa, da haka sun cire ₦50, su ba muna 450 kenan. So kamar yadda kuke gani, wannan hanyar kenan, ta nan za ka biya. So wannan ma wanda kuke gani, account na ƙasa na Fidelity Bank ne suka bude muku wanda za ku yi amfani da shi. So wannan hanyar tana da matukar sauki kuma tana da matukar amfani. Wannan bankin a wa'annan account din suna da amfani sosai sosai. So da za mu dawo kamar phone, kamar dashboard, kamar yadda kuke gani, yana dawo da mu dashboard, sai mu zo mu taba wannan ya digo digo din. So muna taba ta kamar yadda kuke gani. Da za mu zo nan gurin da muka taba farko, account din nan, muna taba shi, okay, wallet din nan. So muna taba shi kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu taba fund with ATM kamar yadda kuke gani, sai mu taba shi. So muna taba shi, kai tsaye za mu jira ya bude mana wannan fuska. Idan kana so ka biya ta Mastercard ko kuma ta debit card ɗinka, kai tsaye zaka zo ka taba nan gurin, sai ka sa adadin kuɗin da kake so ka biya. Misali, bari mu sa 500, zan sa 500 zan biya, sai in danna pay now kamar yadda kuke gani, gashi nan pay now. So ina taɓa pay now, za yi searching, zai searching, zai wuce da mu. So bayan ya wuce da mu, kai tsaye zai kawo mu wannan fuskar kamar yadda kuke gani. Ga adadin kuɗin da muka sa, amount, gashi nan a 500 kamar yadda kuke gani. Sai kuma nan suka ce pay with bank transfer. Zaka iya biya ta bank transfer ɗinka ko kuma ka biya ta card ɗinka kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, mu ta katin mu muka biya shi dan ta fi sauki, ta shaf shaf, ko kuma ka biya ta transfer, duk yanda ka yi zai yi, amma mu dai ta katin muka biya kamar yadda kuke gani. So muna zuwa kai tsaye nan muka taba, da muka taba kai tsaye muka yi da bayanan mu na ATM kamar yadda kuke gani, ga su nan. So muna sa bayanan mu na ATM kamar yadda kuke gani, ga sunan. Kai tsaye muna taba, sai muka sa pin din mu anan, kai tsaye wuce da mu ba tare da wata matsala ba. So haka za ku yi, ku cika bayanan ku, ku yi komai da komai, ku tura ba tare da wata matsala ba. Nan kai tsaye sai su cire kuɗin su saka muku. So bayan kun yi haka nan, kuna dawowa, sorry, mun fito baya, amma bari mu koma mu gani. Ok, so kuna komawa kamar yadda kuke gani, za ku zo ku yi refreshing din shi. Kuna refreshing din shi, za ku zo ku koma nan gurin, za ku ga sun baku wannan a invitation code din. Za ka ga bayanai kai tsaye. Idan ka samu kuɗin, ka tara kuɗin ka, ka tara, ka gayyaci mutane da ayyukan da kai duka, ka samu kuɗin ka, kai tsaye idan kana so ka saya airtime ne, kai tsaye sai ka zo nan gurin da aka rubuta airtime, sai ka taba shi. So bayan ka taba shi ya wuce da kai, kai tsaye sai ka zo nan gurin da suka ce select network, sai ka taba shi. So kana taba shi, sai ka zo wajen MTN kamar yadda kuke gani, ko kuma Nine Mobile, ko kuma Glo, ko kuma Airtel, duk wanda kake so, kai tsaye sai ka zo wajen shi. Idan kuma kana so ka saya MTN ne, kai tsaye sai ka taba MTN. So sai ka zo nan kasa inda aka sa amount, sai ka sa adadin kuɗin da kake so. Misali kamar haka, sai mu ce muna so mu saya airtime na 400 kamar haka. So muna sa, kai tsaye sai mu saka lamba ko suna nan gurin, sai mu zo mu sanna wannan ya alama, sai mu yi tick ɗinta, sai mu zo mu sa wancan pin da suka ce guda hudu ɗin nan kamar da muka sa farko. Kai tsaye muna tawa, sai mu taɓa submit. Muna taɓa submit, kai tsaye zai wuce da mu ba tare da wata matsala ba. Kai tsaye sai dai mu ji an turo mana kuɗi cikin layin mu ba tare da wata matsala ba. So kai tsaye idan kuma kana so ka siya a data ne, Za ka zo nan gurin da aka rubuta data, kai tsaye sai ka taba shi. So bayan ka taba shi, kai tsaye za ka jira shi ma ya wuce da kai. Bayan ya wuce da kai, shi ma za ka zo nan gurin da aka ce select network, sai ka taba shi. So kana taba shi, kai tsaye sai ka zo nan gurin da aka rubuta MTN, sai ka taba MTN. Sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta data plan, sai ka taba shi. So kana taba shi, kai tsaye za ka ga farashin data din su, gashi nan 500 MB akan 124, sai kuma 1 gig akan 247. Sai kuma idan ma ka zo nan sama, za ka ga sauƙi nan, 5 gig za ka ga 1235 kamar yadda kuke gani, kuma sai ya cika wata ɗaya zai kara yake. So bayan ka zaɓa kamar haka, misali mun zaɓi 10 gig kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu saka lambar mu kamar nan da kuke gani, lambar waya kamar haka. Sai mu zo mu saka lambar wayar mu, misali ne lambar wayar mu za mu saka. Muna saka, kai tsaye sai mu zo mu taɓa wannan alama. Muna taɓa wannan alama, sai mu zo mu saka pin ɗin mu kamar yadda kuke gani. O za mu saka na pin ɗin mu kamar yadda kuke gani, kamar yadda muka sa farko. Kai tsaye sai mu zo mu taɓa submit. So muna taɓa submit, kai tsaye za su sai data su tura mana ga wannan lambar da muka saka a nan gurin. So idan kuma kana so ka saya abin gangana cable ne, gashi nan shi ma duka electronic ga su nan duka, duk abin da zaka ke so ka saya, kai tsaye zaka saya ba tare da wata matsala ba. Da haka wannan platform yana da matuƙar sauƙi kuma yana da matuƙar amfani. Ya kamata jama'a ku yi amfani da wannan platform, ku more shi kafin su daina aiki ko kuma kafin su daina aiki da shi. Da haka muka mana kuke gani ban ma saya ba, amma a wancan account da muka buɗe farko wanda muka yi amfani da shi, so mun sassaya sosai sosai. Za ku ganan duka bayanan sayan da muka yi ne, duka nan za ku gansu, da kuma dukkanin subscription da muka yi na cable da sauransu dai, duka za ku gansu a nan gurin. So wanga a sabon account ne muka buɗe da wata lamba ba tare da a wancan account muka dora ba na farkon. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar sauƙi kuma tana da matuƙar amfani. Duk duka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mai like, sannan ku yi abokan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.